Sa murna a zuciyar shi mun ga halifan Shehu Ibrahim.
Daga Shehu sai Alhaji, daga Shehu sai Sidi Ali Sise.
Shehu ya ce daga Shehu sai Sayyidi Aliyu Sise.
Daga Sidi Ali Sise sai Alhaji Abdullahi.
Daga Sayyidi Aliyu Sise sai Alhaji Abdullahi.
Daga Alhaji Abdullahi sai Papa Dam.
Daga Alhaji Abdullahi sai Fafa Dam.
Daga Papa Dam sai Sheikh Tijjani.
Daga Fafa Dam sai Shehu Tijjani.
Wannan shine wanda muke tare da shi na yanzu.
Wannan shine wanda muke tare da shi na yanzu.
Sheikh Mahi.
Shehu Muhammadu Mahi.
Ya Allah.
Ya ce Shehu ya ce mun gode wa Allah.
Wannan alherai duka.
Wannan Shehu ya ce duk wannan alherai duka.
Allah ne ya bamu.
Ya ce Allah ne ya bamu.
Ba don cancantar mu ba.
Ba don cancanta mu ba.
Babban alherin da Allah ya ba halitta gaba ɗaya shine samun Annabi Muhammadu a cikin mu.
Shehu ya ce babban halittar da abinda alherin da ya ba halitta gaba ɗaya samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin mu.
Sannan manzo Allah kuma bayansa yana da khalifofi.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayansa kuma akwai kalifofi.
Babban khalifa shine Shehu Tijjani a cikin makamin Siddiqiyya.
Shehu ya ce Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu shine khalifan manzon Allah a makamin Siddiqiya.
Daga shi sai Shehu Ibrahim.
Ya ce daga shi kuma sai Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu.
Shehu Ibrahim shine khalifan Shehu Tijjani na baɗini.
Shehu ya ce mana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu shine khalifan Shehu Tijjani na baɗini.
Shine sahibul faida.
Kuma shine sahibul faidati.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya ba mu wannan alherai.
Shehu ya ce mu ce alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya ba mu wannan alherai.
Bayan Shehu ya buya sai aka sa Sidi Ali shine magajinsa.
Ya ce bayan Shehu ya ɓuya sai aka sa Sayyidi Aliyu Sise kuma shine magajin shi.
Mutum yana da rai shine magajinsa.
Mutum tun yana da rai daman yana gadonsa, shine ya gaje shi.
Daga shi sai babban ɗansa Alhaji Abdullahi.
Ya ce bayan can kuma sai ya sake bayyana a wajen sai Alhaji Abdullahi babban ɗansa.
Daga Alhaji Abdullahi kuma sai Papa Dam, wato Ahmad Dam.
Watan bayan ya sake bayyana kuma a cikin Shehu Ahmad Dam.
Daga Ahmad Dam sai Shehu Tijjani.
Daga Baba Dama Dam Shehu kuma ya sake bayyana a cikin Shehu Tijjani.
Daga Shehu Tijjani kuma sai wannan khalifa namu da muke tare da shi yanzu.
Shehu ya ce to daga Shehu Tijjani yanzu Shehu Ibrahim ya bayyana a cikin wannan halifa namu Sayyidi Muhammadul Mahi.
Gode wa Allah da ya ba mu wannan alherai.
Shehu ya ce dai mu ƙara gode wa Allah da wannan alheri.
Shi ainihin ita a Tijjaniya magajiya ce ta hakika Muhammadiyya.
Shehu ya ce ita Tijjaniya magajiya ce ta hakika Muhammadiyya.
Sha'anin ta duk sha'anin Allah ne.
Sha'anin Tijjaniya gaba ɗaya sha'anin Allah ne.
Sha'anin Allah kuma.
Shehu ya ce sha'anin Allah kuma.
Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Ba mai nuna wa Allah ni dan wane ne, ni jikan wane ne.
Ba mai nuna wa Allah ni dan wani ne ko jikan wani ne.
Inna akramakum indallahi atqakum.
Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum.
Mun gode wa Allah da ya ba mu dukkan alheri.
Ya ce mun gode wa Allah da ya ba mu dukkan wayannan alherai.
Wannan bako namu.
Wannan bako namu.
Tare da yan uwansa.
Tare da yan uwansa.
Da 'ya'yansu.
Da 'ya'yansu.
Muna da baki daidai wanda suka zo daga Kaula yanzu.
Muna da baki daidai wanda suka zo daga Kaula, bakinmu yanzu sun kai wajen mutum 50 daga Kaula.
Wannan alheri ne na Allah.
Shehu ya ce duk wannan alheri ne na Allah.
Wanda ya ba mu shi.
Wanda ya ba mu shi.
Mun gode wa Allah.
Mun gode wa Allah, mu ƙara gode wa Allah.
Wannan yana nuna mana.
Shehu ya ce wannan yana nuna mana.
Sharrin da ya sauka Najeriya ashe zai gudu kenan.
Shehu yana nuna mana wannan sharri da duk yake sauka a Najeriya, albarkan wayannan bayin Allah sharrin zai gudu.
Dama in Allah ya kawo irin wannan alherai.
Dama in Allah ya kawo irin wannan alherai.
Sai ya kori sharrori.
Sai ya kori sharrori.
Mun gode wa Allah da ya ba mu wannan alherai.
To mu ya ce mun gode wa Allah, hakika zuwan Shehu Muhammadu Mahi da jama'an shi duk sharrin Najeriya zai tafi.
Allah ya sa mu zauna lafiya.
Allah ya Shehu ya ce yana mana albishir za a zauna lafiya a Najeriya.
Allah zai kawo da dukkan damuwa.
Shehu yana mana albishir dukkan damuwa Allah zai yaye su albarkan zuwan wannan bawan Allah.
Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Kuma ya ce Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Da dukkan alheri.
Allah ya kawo dukkan alheri.
Allah ya kawo da dukkan sharri.
Allah ya kawo da dukkan sharri.
Albarka Annabi sallallahu alaihi
Albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Albarka Shehu Tijjani.
Albarkan Maulana Shehu na Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu.
Albarka Shehu Ibrahim.
Albarkan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu.
Albarkan khalifofi.
Albarkan kalifofin shi radiyallahu ta'ala anhu.
Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Amin. Amin ya Maulana. Amin. Amin.
Na rauni da jiki da yake tare da shi.
وهذا ممن يمدحهم القرآن.
Yace su ne
صدقوا ما عاهدوا الله عليه.
Su ne wayanda Alkur'ani yake cewa sabaqu ma ahadullah alai.
وقد سبق.
Inda hakika ya wuce.
يوم نذر نفسه.
Dan lokacin da yake fitar da kanshi.
داعية.
Mai wa'azi.
إلى الله تبارك وتعالى.
Zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala.
وإلى كل خير.
Zuwa da dukkan alherai.
فيه للبشر سعادة.
Ya ce a cikin alherai, wato a cikin wato yan adam da akwai wato sa'ada a cikin yan adam.
ورقي.
Da ci gaba.
وصولا إلى السلام.
Da nuni zuwa zaman lafiya.
في الدنيا والآخرة.
A cikin duniya da lahira.
قد بذل في سبيل ذلك.
Ya ce Shehu ya nuna a jatan ya nuna saboda a cikin wayannan, wato cikin wannan hanyoyi.
ذهب بأقدامه إلى البلاد والقرى.
Ya ce Shehu ya yi tafiya da kafafuwan shi, da ya yi tafiya da kafafuwan shi da duk waɗansu hanyoyi ya yi tafiya don ya je isar da saƙon Allah.
وذهب بعقله في كتاب الله تبارك وتعالى.
Ya tafi da hankalin shi Cikin littafin Allah.
درسا.
Ya wanda ya karanta.
وحضورا.
Da kuma wato yana huduri.
ومعرفة.
Da sani na ma'arifa.
ونشرا إلى الشباب.
Sannan da yadda yake isar da shi zuwa matasa.
وإلى الأجيال المسلمة القادمة.
Na ce kuma ga yara masu tasowa kuma duk wa'azin shi da yana nuna mana.
وأخذ نفسه.
Kuma ya ɗauki kanshi.
على أن الحق الذي يجب أن يقوم الإنسان فيه حياته.
Akan gaskiya wanda wanda ya kamata ya tabbata. An yi wato yana wato yadda mutum zai gama zai yi himma a cikin rayuwar shi.
ليس إلا الله تبارك.
Wato mutum ya zama cikin rayuwar shi babu wani abu, shehi suna wa'azi yana nunawa ba wani abu cikin rayuwa illa Allah.
على سنة نبيه محمد.
Akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وعلى ما بذل شيخنا في سبيل التحقيق.
Da saboda yadda ya nuna da wahalolin da yake don da ya tabbatar da hakikanin abin da yake son ya isar.
النبوية.
Hakikan sako na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zuwa ga al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
إذا قال الله لرسوله ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Iza Ubangiji ya gaya wa manzansa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda.
هذا من علامات ذلك الرضا.
Yana cikin alamomin maulan mushe.
لماذا يحب رسول الله؟
Ma ya nuna amma don abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so.
يحب من يعاونه في إنقاذ أمته من النار.
Manzon Allah ba abun da yake so kamar ya samu wanda yake taimaka masa cikin ya ceto al'umman manzon Allah daga wuta.
وكل من وقف على ذلك.
Duk wanda ya tsaya kan wannan hanya.
فهو من ولسوف يعطيك ربك.
Shi Shi tana cikin wannan aya take nufi wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda.
بعد مئات السنين.
Bayan shekaru ɗaruruka.
من رحيل رسول الله.
Na tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
يتحقق فيه في أمته.
Yana tabbatarwa cikin al'umman shi.
دائما.
Kullum.
مثل هؤلاء.
Irin su maulan mu shek.
الذين حقا.
Wayanda kullum gaskiya.
حياتهم.
Rayuwarsu.
هو معاونة رسول الله.
Su ne taimakawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
في إنقاذ أمته.
Saboda ceto al'umman manzon Allah.
من شرور الدنيا.
Daga sharrin duniya da lahira.
وبفضلهم.
Ya ce cewa da irin falalan su Shehu da falalansa.
وبقبول الله لهم.
Da karɓan Allah, watan kabuli da ya samu na Allah da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
كلماتهم خير.
Wanda ya zama maganarsa ana jinta ta alheri.
وإرشادهم خير.
Wanda ya zama kira da yake yi na alheri.
وظنهم في خلق الله بركة.
Da kyautata zatonsu ga al'umma albarka ne.
كل ذلك.
Duka wannan.
من أجل.
Don saboda.
ما قلت لكم.
Kama inda ya gaya mana.
ذهبت بأقدامه إلى كل مكان.
Ya tafi da kafar shi daga shi lokacin ya tafi da kafarsa lokacin da yake da lafiya ba inda bai je ba don ya isar da saƙon Allah.
بحثا عن الخير.
Saboda tabbata wata yana neman yana binciko alherori da abin da zai zama alheri abun farin ciki ga al'umma.
تعاونا مع رسول الله في إنقاذ.
Taimakawa manzon Allah cikin al'amarin al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
جزاكم الله خيرا.
Yana cewa Allah ya saka wa Shehu da alheri.
وزاد بركتكم.
Allah ya ƙara masa albarka. Allah ya taimake shi, kiyaye shi.
والعائلة الكريمة.
Yadda cikin da shi da al'umman shi gaba ɗaya.
وحفظ بكم.
Allah ya ƙara kiyaye shi.
نيجيريا.
A ƙara albarkacin su Allah ya kiyaye Najeriya.
من كل شر.
Da dukkan sharri.
ومن كل غادر.
Da kan komai da yake zama zai zama bala'i a ƙasar, dukkan fitina.
ومن يسعى بالسوء.
Da duk abin da zai kawo sharri a cikin ƙasar.
جنب الله كل ذلك.
Ya ce duka Allah ya yi wa Najeriya. Saboda falalan samun su shehi da falalan samun su Shehu.
تعلمون أكثر مني.
Na'am.
وأنتم تعلمون أكثر مني.
Ya ce sai dai yana cewa shehi, shi yana cewa Shehu wai Shehu ya sani fiye da sani, fiye da sani.
أن الله ينظر.
Annallah yana dubawa.
إلى عباده.
Allah yana duba bayan shi.
بعين أفراد معينين.
Wa'anda su wa'anda Allah ya keɓanta gani su wa'annan su
بحيائه منه.
Saboda jin kunya, akwai wanda Allah yake jin kunya cikin al'ummar shi, sai ya saukar da albarka saboda jin kunyan waɗansu, kuma ya taimake su. Ya ce su suna farin ciki sosai da wannan haɗuwa da suka yi da shehi.
سعداء بهذا اللقاء الكريم. دائما كما قلت.
Kuma kamar yadda yake faɗa kullum, Ya ce in ya koma ya zo nan Bauchi, in ya koma,
إذا جئت ورجعت. حقيقة بالتجارب علما وخلقا وحتى سياسة.
hakika yana samun tajamuli na ilimi da halaye. Ya ce harkar siyasa, in ya koma yana ganin harkokin siyasa a nan da shi
على تعامل الشيخ
saboda shi kan shehu da zamanin shi da kamar yadda yake tare da wannan zamani.
بزمنه وما يقبل هذا الزمن من الشباب المسلم
Ya kan shi wato matasa, yara matasa musulmai,
أن يتعرف إلى زمنه
saboda su sani wato mutum matashi ya kamata ya san zamanin shi a cikin ilimi da siyasa.
وكل ما يزيد الإنسان.
Wato kowa a zamanin da yake ciki ya tsaya ya duba zamanin, ya tafi da zamanin cikin ilimi, cikin siyasa da komai abin da zai kawo masa wusuli ya isa zuwa ga Allah.
نشكركم.
Ya ce yana ƙara godiya, yana ƙara godiya.
Alhamdulillah. Yes, mun gode Khalifa. Mun gode Khalifa. Amin. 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 Amin.
Ya yi mana addu'a, mu za mu ce amin.
Shekara an الذي تدعو ونقول آمين. آمين.
Amin, yes. Amin, yes. Amin, yes. Amin, yes. Amin, yes. Amin, yes. Amin, yes.
Amin.
Amin, yes.
Amin.
Amin.
Alhamdulillah.
Fatiha. Alhamdulillah.
Amma ba su sani ba yanzu ga shi a nan Bauchi akwai matasa, akwai 'yan mata, akwai manyan-manyan rijal, akwai yara, akwai malamai, akwai masu neman sani. Don wani abu ana saboda tabbatar da wannan haske na Allah cikin zukatansu da kuma yara masu zuwa da yau da za su zo daga baya. Dalilin shehu akan wannan, ya ce maulan mu shehu zaman sa nan yana ga cikin wannan bayin Allah da Allah duk a wani zamani yakan kawo waɗanda za su fuskanta wannan al'amari. Shi ne babban taron da shi wanda shi shehu namu, Shehu Usman Kera, bayi da wani abu illa yana kan hanyar maulansa shehunsa, wanda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. Kamar yadda shehu ke cewa, wato ya wato kamar yana cikin rashin lafiya kuma ga tsufa. Ya ce yana wato shi mara lafiya ne, ga shi ya tsufa, amma kullum abu yana himma, yana son saboda kira zuwa ga Allah, ga tsufa, ga rashin lafiya, amma yana cikin himma don ɗaga wannan addinin Allah. Shehu ya ce mutum, ya ce mutumin da yake da kamar mutum shekaru irin na shehu da yake zaune a nan cikinmu, yana fahimtar abin da yara suke faɗa, kuma yana mu'amala yanzu kamar yadda shehu shekaru suke wajen 100, amma ga mun duk yara matasa, amma ya san yadda yake mu'amala da mu da yadda yake mu ma muke mu'amala da shi. Kamar yanzu yana magana kamar shi ma samari ne. Yake duka wannan abubuwa, Ubangiji shi ne ke magana. Allah yana yin magana da harshen wanda ya so a cikin bayin shi. Allah yana kuma tura maganar wannan bawan Allah ya saka ta a zukata, ya tura wanda Allah ya so ya saurari maganar Allah. Babu wani abu, babu shekaru, babu wani lakabi, Allah kawai, ba kowa sai Allah. Yace Wajen Shehu Walima. Kuma mutanen Senegal. Ga su mutanen Senegal, ga rabuwar ba da yawa a gaban ku, ba da mushkila tsakanin akwai yan Tijjaniya, akwai yan Muri, akwai yan waye, amma kuma Senegal kuma cikin zaman lafiya, kuma ya suka ne. Ga kuma cikin Senegal na hada da akwai masifu. Ga kuma amma duka kuma abu ne da kansu waya guda. Ga su ma taimaka wa juna. Sunan da ku ke ba mutane a ya za ku samu wannan sirri? Sun ce wace ai abu ne mai sauƙi wannan. Yake saboda mu muna da shehunai wa'inda suka tarbiyyantar da mu. Amma ku ba ku da shehunai, yasa kuke cikin matsala. Ba ku da shehin da zai tarbiyyantar da ku. Sai kawai ku ta kira saboda kuna gani kaman watan kaman kira kuke yi kaman watan sayan makamai shine zai da faɗa. Shehu ya ce ku nan Yahuda ku zo ku kai wajen shehunan mu su tarbiyyantar da ku gani ko za a yi faɗa a duniya. Wata fasara da muke a wata abin da Shehu yake nufi yana bai hude wani Wahabi ya tambaye shi a Saudiya. Ku mutanen Senegal ga shi kuna da muri, kuna da Tijjaniya, kuna da waye, kuna da matsala, har da masifofi kuna da shi, amma kuma ma ke Senegal kan ku a haɗe kuna taimakawa juna kuma garin ba bala'i. Sai Shehu ya ce dalilin da ya sa haka, ai muna da shehunai ne masu tarbiyyantar da mu zuwa ga Allah. Kuma ku zo mu ba ku shehunan mu tarbiyyantar da ku gani ba ku da fara kuna ga mutane. Shehu ya ce a ƙarshe yana roƙon Allah, yana tawassuli da manyan bayin Allah da suke zaune a nan. Ya ce kamar mu Shehu da yake zaune a nan, Shehu ya ce muna tawassuli da shi. Shehu ya ce yana roƙon Allah ya karɓa mana. Allah ya karɓe mu. Ya kasa ya karɓa mana ayyukan mu. Allah ya ba mu lokacin wanda ya ba wa nasara. Shehu yana cewa muna roƙon Allah, Allah ya ƙara mana, Allah kai ya rage abin da ya ba mu, ya ƙara mana, ya ƙara mana, kar mu bari. Ya zama cewa muna kusa kusa da Allah, kada mai da mu baya, Allah ya kusa da mu da shi, kada ya zama da mutane. Allah ya ba Allah ya arzuta mu da kanshi. Ya zama Allah ne muke gani shi zai arzuta ba wani mutum ba. Ya ce wannan duk addu'an da ya yi, Allah ya yi iko ne ya tabbatar da wannan addu'a da ya mana, Allah ya karɓa ke. Shehu ya ce har yanzu ba zai addu'ar da kuma ga samari masu tasowa wanda suna su yi wannan abin zuwa gaba. Shehu ya ce ya zama kuma da za ku duba Allah ya tabbatar muku wannan tarihi da kuke gani na addini har kuma ku samu ku tabbatar da ba har ma abin da iyayen ku suka kasa tabbatar wa wannan addini, Allah ya ba ku iko ku tabbatar da shi. Yace Allah ya tara mu gaba ɗaya inda ne. Yace kuma yana gabatar da gaisuwa ta musamman a gare mu gaba ɗayan mu. Cewa ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yes. Ƙara lafiya. Alhamdulillah.
وشكر شكركم جدا على هذا الاجتماع، وجزاكم الله خيرا على هذه اليوم الرسول.
Ƙara lafiya.
Alhamdulillah. Yanzu jama'a ne shi yana cewa muna maraba da bakinmu kamar yadda ya fara, kowa ya ce alhamdulillah. Kowa ya ce alhamdulillah. Muna tare da Shehu Ibrahim kamar yadda Shehu ya faɗa, kuma gaskiya ne gashi. Babanmu ya riga ya dawo, saboda haka yanzu kawai jama'a su yi ladabi, su yi harara, su san inda suke, su gode wa Allah. Shehu ya ce bakinmu kuma mu gaya musu yau su ne masu gida, mu ne baki. Saboda haka muna murna, ba inda ba za mu san abin da irin farin cikin da za mu nuna wa Allah ba. Ya je riga ya gane suna halifar Shehu da yan uwan shi da jikokin Shehu, ba inda duniya yau gaba ɗaya hada ta haɗu a nan. Saboda ga Shehu Ibrahim na zaune gaba ɗaya, ba abin da za mu iya yi mu saka musu shigowar su nan da suka yi. Alhamdulillah, Allah ya saka musu da alheri. Allah ya maimaita mana irin wannan lokaci, Allah ya ja mana kwanan Shehu, Allah ya ƙarfafa, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya karfafe shi da babban masa da yake yi ne ya gyara wannan tafiya. Allah ya ƙara masa himma a kanta. Allah ya ja kwanan shi, ya samu buɗa mishi da zai samu ƙara ƙoƙari a kan wannan tafiya kamar yadda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya saka masa da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa ma addu'a. Yanzu jama'a, Shehu ya ce kowa ya yi tajdidi. Shehu zai jaddada mana abin da yake hannun da yake Tijjaniya gaba ɗaya. Jama'a ku yi niyya. Amin, amin, kowa ya niyya.